Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin karatun littafin Mata Rahama Ne. Yau za mu tashi kashi na shida. Safinatu a wannan shekarar za ta ƙare karatunta. Sun ƙulla alkawari ita da Bimbo da dama. Safinatu ta ce medicine za ta karanta a jami'ar Obafemi Awolowo da ke Ibadan ko kuma ta Ɗan Fodiyo da ke can Sokoto. A haka ma ta cike takardunta na shiga jami'a. Amma ita Bimbo ta ce in har a Najeriya za ta yi karatu, to za ta iske Safina a ko'ina take. Amma a yanzu haka mahaifinta na shirin kai ta England. Mahaifin Safinatu bai damu da wai ya ga Safinatu ta yi aure ba, tunda ya lura a nitsa suke, kuma doguwa ce Shantal, bata fiye kiba ba. 'Yan samari kuma sukan sha aiko mata wasiƙu, amma ba kasafai take ba da amsa ba. Don haka har sai ta zo hutu su koma ba a zo an ce musu ba a zo musu zance ba. Amma akwai wani Alhaji Yahaya, tsohon ɗan kasuwa, kusan ma mu ce ya haifi shi kansa Malam Aminin, ba wai ita Safinatun ba. Shi ke son ta tuni da daɗewa, hanya ce bai samu ba ya iso gare ta. Matansa na aure guda uku, kowace ba ta rasa jikoki biyar zuwa takwas a gabanta. Alhaji Yahaya irin tsohon masu kuɗin nan ne na da, ba shi da wata sana'a wadda ta wuce ciko, wato ya sayi hatsi ya adana, sai in ya so matsada ya fiddo ya ci muguwar riba. Sai sana'arsa ta biyu ita ce ya bada rancen kuɗi, idan an tashi maido masa sai a ninka masa. Allah ya tsare mu, amin. 'Yan kanzaginsa na jin an ce Safinatu ta ƙare karatu, suka sanarwa Alhaji Yahaya. Nan da nan ya shirya shawarar aikawa Safinatu da saƙonni wanda za a saye su, tunda dai an san talakawa ne. Da farko an ɗaura tiyar omo biyu da sinkin sabulu biyu da tiyar siga biyu da biskit da kayan shafa, ya baiwa ɗan kanzaginsa a kai mata. Har ta soma bacci, Awwal ƙaninta ya matsa mata akan ta fito, wani dattijo ne, ƙila ma abokin kawu Tasi'u ne. Ta jure ta fito a kudindine, ta durƙusa har ƙasa ta gaida ɗan kanzagi. Ta ci gaba da durƙuso bata miƙe ba, shi ma ya durƙusan. Can ya ce, "Malama Safinatu, muna murna da kammaluwar karatunki. Wallahi muna ɗaya daga cikin masu alfahari da ke, wannan bokon naki ai abin so ne ga manyan masu kuɗi, domin tabbas zai zama taimako a wajen lissafin lissafinmu. Alhaji Yahaya ya ce na gaishe ki, wallahi in har kin ba shi haɗin kai zai shirya miki ɗaki fal da kayan alatu fiye da na sauran iyalansa. Hakan nan zai riƙa baki albashi duk wata saboda lissafin da zaki riƙa yi masa. A gaskiya in dai kika amincewa Alhaji Yahaya, ai ke kam kin yi sa'ar mijin aure." Ya ɗan lafa a nan ya shaƙi numfashi ya riƙa satar kallon fuskar Safinatu. Da alamar dai bata gamsu ba. Ya miƙe ya ajiye mata kayan da ya zo da su a gabanta. Ya ce wa'annan irin 'yan kayan da ya buɗe wa yaransa shaguna ne a cikin kasuwa. Ya ce na zo miki da su, kila za ki yi amfani da su ko kuma mutan gidan. Safinatu ta ƙara tsaurara jin zafinta, kamar ta kwashi kayan ta watsa wa ɗan kanzagi a ido. Ta miƙe zumbur ta ce, "Daga yau sai yau ku nemi wata can ta yi muku lissafi, amma ni san bana ra'ayinku." Ta shige cikin gida hu. Ɗan kanzagi ya leƙa ƙofar gida ya kira Awwal da ke zaune bisa da kali tare da abokansa. Ya ce, "Awwal, don Allah taimakan ka baiwa mahaifiyar Safina wa'annan kayan, ka ce Alhaji Yahaya ne ya bata. Ka dai san ko wane ne Alhaji Yahaya ko?" Awwal ya ce, "Wo, duk garin nan akwai wanda bai san Alhaji Yahaya ba? Haba." Nan da nan daɗi ya ƙara lulluɓe ɗan kanzagi. Ya laluba aljihunsa ya fiddo wata takardar ₦1 ya baiwa Awwal. Kafin Awwal ma ya shiga ɗakin Inna Halima, tuni ɗan kanzagi ya daɗe da tafiya. Yayin da ita kuma Safinatu take ta zayyana wa innarsu saƙon Alhaji Yahaya. Halima dai ta yi kasake, ba ta so a ce Safinatu ta soma da irin bata so a ce Safinatu ta soma da irin sa Alhaji Yahaya ba. A tunaninta akwai wani yaro da ke karatu jami'ar Bayero ta Kano mai suna Iro, ƙanin Hassu aminiyarta. Shi take mafarkin a ce ya auri Safinar. Su shirya irin rayuwar da ta riƙa mafarkin za su shirya ita da Malam Aminu ta tsantsa 'yan ilimi, amma ina, duniya ta yi mata gwatsan kule. Sai kunci kawai da albarkar 'ya'ya mata wanda kuma aka tsana a gidan. Awwal ya yi sallama ya miƙa ma Inna Halima. Safinatu za ta kore shi da kaya amma innar ta hana. Can misalin ƙarfe 11:30 na dare, Malam Aminu na ɗakinsa yana ƙoƙarin gyara tashar rediyon gidan tarayya na Kaduna. Halima ta yi sallama ta shiga, ta zauna gefe ɗaya ta yi tagumi. Malam ɗin dai na ta murɗe-murɗensa, amma ya kamo tashar jihar Kano. Malam Yusuf Ali ne yake gabatar da wa'azi, har yana ba da addu'o'i. Malam Aminu ya ɗauki bayansa ya riƙa rubutawa. Sai da Malam Yusuf Ali ya ƙare tas ya yi addu'ar rufewa, sannan Malam Aminu ya juyo ga Halima. Ya ce, "Yaya dai Halima, ina takwaran nawa?" Ta ce, "Ya yi bacci, suna kwance da waccar 'yar." Halima ta ce, "Malam, ka san wani abu kuwa?" Ya ce, "Menene kuma?" Ta ce, "Wai Alhaji Yahaya ne fa ya aiko wajenta har da 'yan kulle-kullensa na kayan masarufi."
Malam Aminu ya ce, "Yahaya fa kika ce? Me za ta ci da wannan tsohon kawai?" Halima ta ce, "Ato, ni ma haka na gani." Ya ce, "Ita da ta ce min in har gwamnati za ta taimaka mata sai ta zama likita? Yanzu haka na yi ma yaron nan ɗan gidan 'yan ɗaka magana, ya ce insha Allah kada na ji komai. In har ta ci jarabawa zai samar mata scholarship inda za a bata kuɗi masu dama har sai ta gama makaranta." Halima ta ce, "Yanzu haka kuka na barota tana yi domin ba ta son sa." Malam ya ce, "Me za a yi da Haya? Mai kuɗin halaka? Tun ina yaro na san shi yana bayar da bashin ruwa. Ke duk sana'arsa ta haram ce." A nan fa Malam Aminu ya shiga kushe shi. Zuciyar Halima na ta wartsakewa domin dai ta san muddin Yahaya ya auri diyarta, gwamma rayuwarta sau dubu da ta gidan Alhaji Yahaya. Da safe tun kafin sauran ƙannen Safinatu su tashi, Halima ta matse ‘yarta can cikin lungu a uwar ɗaki ta shaida mata. Malam ya ce kada ta kuskura ta saurari Alhaji Yahaya, shi ma bai son haɗa jininsa da shi. Haba, zuciyar Safinatu ƙal, dama ita shi kaɗai take ji, don haka za ta kori Alhaji Yahaya da hujja. Wan shekare yini, wan shekare yini aka yi ana aike ƙofar gida, wai Safinatu ta fito. Har yanzu fa yaransa yake aikowa, shi ya kasa bullowa. Tun Safina na korar 'yan aiken har Halima ita ma ta riƙa sa baki tana cewa an ce ba za ta fito ba, wai dole ne sai ita? Wannan magana ta karab a kunnen su Laure da Baba Rakiya da ke zaune a tsakar gida. Suka haɗa fuska suka zinda Halima da baki. Halima na shiga kicin Laure ta ce, "Wai babu ba mai kuɗin nan ba ne wanda yaron nan ya ce ran nan yayo aike?" Baba Rakiya ta ce, "Ina jin shi ɗin ne mana. Wa'annan sarakunan wulaƙancin?" Laure ta ce, "Wulaƙanci ko dai rashin rabo. Kai innar ta Sakina da ƙashin tsiya ake. Har dattijo tsohon kuɗi kamar su Alhaji Haya ya fito neman auren yarki kuna korarsa kamar kare? Wallahi baba kada ki sa baki, ki zuba musu ido mu ga ƙarshen wulaƙanci." Baba Rakiya ta taɓa baki ta ce, "Ni ko me ya haɗa ni da shirgin Halima, shirgin sakarci? Su ƙarata can wajen tsohuwar kakar su Kyaftin wadda ke ɗaure musu gindi suna sakarci. Idan na matsa ta Alhaji Yahaya wa za ta azurta in ba uwarta Halima ba, sai ko Kyaftin, don ko shi baban Awwal ɗin kallo ya ishe su balle ni, wallahi ba ruwana da shirgin su, kin gan su nawa ido." Duk lahirin yaran da Alhaji Yahaya ke takama da su ya tura su gidan su Safina, amma ba a shawo mai kanta ba. Balle har shi uban gayyar ya soma zuwa gare ta. Alhaji Yahaya ya dubi yaransa ba Balele ya ce, "Wai kuna isko ubanta Malam Aminu kuwa?" Balele ya ce, "Wani iri ma, wani lokacin da ƙyar ma fa ke ansa mana gaisuwa. Kai na ga matsiyacin mutumi, wannan da ƙyar zai anshi wani abu ko mun bashi. Hakan nan yadda na binciki labari an ce ita mahaifiyar Safinatu ba su fiye shiri da ainihin mahaifiyar Malam Aminin ba, balle mu bullo ta hannunta." Alhaji Yahaya ya yi sukuti ya nisa sannan ya ce, "Haka ne, amma an ce ita Haliman ba ta jin maganar kowa sai na uwarta Hajiya Kyaftin matar marigayi Malam Ahmadu. Mai zai hana mu je can wajen Hajiya Kyaftin ɗin?" Balele ya ce, "Wannan ku haka ne, amma zai fi kyau mu je tare da kai don mu fi cika mata fuska." Alhaji Yahaya ya yi na'am da hakan. La'asar sassanya Alhaji Yahaya da Balele da Malam Ya'u suka riƙa kwara da sallama a zauren Gwaggo Kyaftin. Tana kishin gida tana lazimi sai ta miƙe ta nufi zaure saboda babu yara a gidan. Ta tsaya a zaure na farko ta ce, "Nan ne?" Balele ya amsa, "Eh Hajiya, mu ne, wajen ku muka zo." Ta ce, "To ina zuwa." Ta koma gida ta fito musu da katuwar tabarma. Nan da nan Balele ya amsa ya shimfiɗa musu. Ita kuma Gwaggo Kyaftin ta zauna a wata tabarmar da ke shimfiɗe a sabon a falon Timfil Azar. Aka shiga gaisawa irin gaisuwar manya, yayin da Gwaggo Kyaftin ta riƙa satar kallon sa Alhaji Yahaya a fusge dai yayi mata kama da marigayi mijinta Malam Ahmadu. Illa kawai Malam Ahmadu ya fi Yahaya haske da kwarjini, sannan Alhaji Yahaya ya fi girman jiki da babban kai. Malam Ya'u ya gyara ƙafafu fuskarsa a sadde ya ce, "Mun san Hajiya za ta yi mamakin zuwan mu wajenta, to amma idan Allah ya baka zuri'a don ka za ka dinga samun ziyarar bazata." Hajiya Kyaftin abin ya yi mata daɗi, lalle ta san kila 'ya'yansu ko jikoki ke son nata jikokin. In ko haka ne, alhamdulillahi, komai ya zo a daidai kenan. Ta saki fuska sosai tana nuna musu murna a hili. Ya ci gaba da zancensa, wato Malam Ya'u kenan. "Wallahi Hajiya, kimanin sati 2 kenan muke fama da Safinatu, amma sam ta ƙi ba mu haɗin kai. Hatta ita kanta mahaifiyar Safinar babu alamar goyon baya a wajenta, domin lokuta da dama takan koro mana yaran da muka aika a kira Safinar." Kyaftin ta ce, "Asha asha, ba ji daɗin wannan zancen naku ba. Yaushe ake irin wannan sokoncin? Ai zamanin da can aka yi wannan, amma yanzu ai ya zama ƙauyanci. Zan ga Halimar, san ban san da wannan zancen ba. Wane ne mai son Safinar?" Gaba ɗaya suka ƙara risinar da kai, sai Balela ne ya nuna Alhaji Yahaya da haɓar rigarsa tare da faɗar sunan Alhajin.
An yi tsit na tsayin lokaci, kowanne da abin da zuciyarsa ke saƙa masa. A zuciyar Gwaggo Kyaftin, haushi da ƙyama sun cushe mata rai. Kai, mai Safinatu za ta ci da wannan rababben tsohon? Ba ma Safinatu ba, ko ita tsohuwa da ta haƙura da aure mai za ta ci da Yahaya, wanda kowa ya san sirrin gidansa, sai ka yi sifar masara sannan ka samu abin sai ma yara siga ka zuba musu a koko. Shin me ake ci a gidan Yahaya Mako in banda azaba? Ga sana'ar tashi ma ba ta tsoron Allah ba, ina amfanin kuɗin ruwa? Banda ma haka, ina Safinatu za ta kai wannan bataliyar zuri'ar tasa? Wa zai mata tuƙin wannan tuwon gidan nasa? Kyaftin ta kawar da fuska ta ce, aure ai nufin Allah ne. Zan ma yarinyar magana, idan har ta amince da ku zan aiko muku. In kuma ta ce a'a, sai ku haƙura, tunda haula da yawa sai a haɗu a wani wajen. Ransa Alhaji Yahaya bai musu daɗi ba, don haka sun yi iyayensu don Hajiya Kyaftin ta yi musu jagaba, amma ta noƙe ta ƙi. Saboda haka ma ₦50 Alhaji Yahaya ya ajiye wa Gwaggo Kyaftin a madadin ₦100 da ya yi niyyar bata a da. To haka dai Alhaji Yahaya ya ci gaba da naci bisa naci akan Safinatu, tunda duk malamansa sun tabbatar masa cewa sai ya aure ta domin abokiyar arzikinsa ce, sai dukiyarsa ta bunƙasa fiye da kowa a ƙasar Dutsen ma. Wannan na ɗaya daga cikin dalilin da yake son Safinatu. Hakan nan kuma yana kwaɗayin iliminta, domin kullum idan lissafi ya rikice masa sai ya kira 'ya'yan makwabta ya biya su lada, saboda kaf haularsa bai saka kowa a boko ba. To yanzu kam ya kai ga fakon Safinatu yake yi in za ta fita zuwa gidan Gwaggo Kyaftin, amma har yau Allah bai bashi sa'a sun haɗu ba. Daga ya ci karo da ƙannenta su Sa'adiya ko ta mai gari, sai ko su Rukayya in sun zo hutu. Yau da wani yammaci Alhaji Haya ya riƙa bin Safinatu da motarsa a kori kura. A guje ta shige gidan Gwaggo Kyaftin tana gwamma numfashi. Takalmanta sun tsinke, Gwaggo ta tarbe ta a tsorace ta ce, "Ke, ke, lafiya ke da wa?" Ta ce, "Wallahi Gwaggo, mutumin nan ne Alhaji Yahaya." Gwaggo ta ce, "Wannan wani irin shu'umi ne, abin ya so mafa bani tsoro. To ke ki jure ki tsaya ko sau ɗaya mana, sai ki mishi ya ji bayani daga bakin ki ya ƙyale ki." Ta ce, "Ni gaskiya Gwaggo ba ruwana da shi, duk mazan duniyar nan a ce na rasa miji sai wannan rubabban tsohon." Gwaggo ta kaikaice fuska ta riƙa sheƙa wa Safinatu dariya. Safina ta fusata ta ce, "Wallahi ko da man can na san dariya zaki man, shi yasa na ki gaya maki." A wannan rana dai dole Safinatu ta kwana gidan Gwaggo Kyaftin, domin Alhaji Yahaya ya kashe ya tsare ƙofar gida ya ƙi tafiya, ya sha alwashi ko ta yaya sai ya ganta. Da sassafe ta sheƙa gidansu. A kullum yakan ɗan yi aike ko na kayan masarufi wa'anda aka turbuɗe da asiri. Amma Safinatu ba ta taɓawa balle ta kai ga amfani da su har asiri ya yi tasiri. To ma sauraro, a nan za mu dakata da karatun littafin Mata Rahama Ne kashi na 6, sai kuma idan mun haɗu a kashi na 7 idan Allah ya kai mu.